Mai nasibi babu kirkin yanayi.
Sunana Fatima. Ina zaune da mijina Umar cikin zaman lafiya da ƙaunar juna. Burin Fatima shine na yi karatu. Kwatsam sai kaddara ta afka min sakamakon zama da ƙawaye marasa tarbiyya da kuma ruɗin sheɗan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai na zama abin kyama gurin mijina.
Mijina kullum cikin damuwa yake. Uwar mijina ta sa ni a gaba kullum cikin tashin hankali.
Ke, tashi ki ba mu wuri, za mu yi sirri. Kuma za mu yi magana sai kin zira mana ido, me haka?
Sakamakon abortion ɗin da ta taɓa yi a can baya ya haifar mata da matsala a mahaifarta.
Dan Allah Umar, ka yi haƙuri, dan Allah.
Burin Fatima. Fatima. Fatima.
Iyayena suka tsane ni sakamakon son zuciya da na bi. Dan Allah 'yan uwana mata, kada ku bi son zuciyar da na bi, na faɗa ga halaka.
Mai Shadda Investments Nigeria Limited returns with a warning. Burin Fatima.
So burin Fatima saƙo a dan zuciya, sanda ya zo ka zama bako a ranar yabo.
So burin Fatima sako a dan zuciya, sanda ya zo ka zama bako a ranar yabo.
Kin yi kira karki gaban zo ba, ban ga ma'aika miki sako ba, tunda ido ki ya fi san duba, zuciya ban ɗan wata baki ba, duk matsala sanki nake duba, na yi nasara tun da kina so na zan killace.
Ka zo zan faɗa maka aure yanda yake.
Neman ilimi farilla ne a wurin ya mace da ɗa namiji, amma dai ki yi haƙuri.
Au, to haƙurin me zaka bani? Tun daga ka riga ka faɗa min abin da ke ranka.
Sai ki gan shi yayi nan zubi zubi da cokali miya nan, ki gan shi da mofa yana yan goge goge. Ai wallahi kin ma riga kin haifa ma ɗanki wata.
Dole ne ne kuka, Zulai.
Duk ke kika jawo wannan abu. Anti, abincinki ne yake kamawa, shine ya ce bari zo ga miki.
Na'am.
She has everything. She lacks nothing. But she's highly ambitious and desirous. What does she want? Burin Fatima. Aisha Aliyu Tsamiya's Dream. Burin Fatima. Story and screenplay, Fauzia D. Suleiman. Assistant Director, Murtala Balala. Burin Fatima. Produced by the Kannywood Gentle Giant producer, Abubakar Bashir Maishadda. And directed by Ali Gumzak Sak.
Dan Allah ka yi haƙuri, mijina.
Kar ki yadda ki ƙara buɗe bakin ki ce za ki mun magana ana. Fatima, na yi da na sanin baki amana da yadda ta. Na yi da na sanin damar da na baki a baya.
Wai menene dalilin da yasa na aikata irin Me yasa na yau kaina haka?
Amma da ƙarshe suke yaudare ni. Me yasa, Fatima? Me na miki?
Dan Allah ka yafe min, wallahi sharrin shedan ne.
Ai ke ce babban shaidaniya.
Burin Fatima. It's yet another triple impact as the Kannywood gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda, the perfectionist Kamal S. Alkali, and Amad Entertainment bounces back with another money-making fraternization. Bilkisu.
Daga ce miki dai, wato tun da na ganki.
Ni dai kawai na faɗa miki sirrin da ke raina ne.
Ka ji ka ce kana son ƙawata, kuma yanzu ka da ka ce kana suna. To ga min da wani ido zan kalli wannan ƙawatawa?
Magana ce akan su.
Wai in tambaye ku, me kuka ɗauke ni? Kun ɗauke ni ƙaramar yarinya, kun ɗauke ni wacce bata da hankali. Kowa so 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 so. Wannan wani irin abu ne haka?
Baki saba.
Bilkisu. Symmetrical, classy, immaculate, and exemplary.
Na yadda Allah ina son ka, wallahi Allah ina son ka.
Bilkisu.
Wato ban taɓa tunanin abin da yake faruwa a cikin fina-finan Turawa yana faruwa a zahiri ba. Kaga wani bala'in da ka san a hurufin ba.
Trailed, trapped, Abducted, assaulted, molested, and discarded. Bilkisu.
Dama na gaya ma za mu wuce? Ba wani shegi ba.
Menene amfanin aikata irin wannan tabargaza a cikin
Ka taimaka min, wallahi ba na so in mutu yanzu.
Yanzu nan zan kashe ka. Kowa ya huta.
Uncompromising, unbending, unrelenting, undeviating, and unstoppable. Bilkisu. And Aisha Tijani's film, story Aisha Tijani, screenplay Nasir Alkanawi, associate director Ahmad A. Bifa, Bilkisu. Produced by the gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda and directed by the perfectionist Kamal S. Alkali. Bilkisu.
Taimaka min, za ta kashe. Wallahi kashe za ta yi.
Mara lafiya?
Ba lafiya, ba lafiya. Ba lafiya.
Bilkisu. Revenge is a dish best served cold.
Ai muna sane da tarihin ba tsohon kashi ya fara kawo ludo ƙasar nan tamu ba.
Turan kashi daɗe, wannan ai aiki na ne, kai ka iya wucewa, shi da za a bayar.
Ba wata matsala.
Wallahi ran kai daɗe, zan ɗauki ƙur'ani 60 so 60 sai na bada shaida akan karan kai daɗe.
A idan ma da ƙur'anin zaka rantsa, ai akwai ƙur'ani a fada. A fara sayan kayan ɗaki.
Wallahi son ka ya mamaye zuciyata.
Allah go zan kaɗe ya Allahu akbar, wayo Allah, ya san ji nake kamar hawa tsamiyan nan duro.
Kai idan za ka karɓi maganin baki da samu a wajen ka za ka karɓa, ka ba mata magani ka kashe mata aure.
Menene laifi a ciki dan muna ba da maganin sammu?
Ƙawata, aure nawa ya kashe?
Wa ni?
Yanzu wannan shirgegen katon shi za a rinka bari yana shiga gidajen amare da sunan bara.
A to shi kenan zan juye da mujiya.
Kamar ya?
A matsayin barawo ka kashi ba kwarto ba.
Duk irin shigantakar da kake a garin nan ina sanar da ita. Eh, na ji daga maka kafa ne.
Ye kuwa jama'a, mai garin garin nan ya gaishe ku. Ba da bayan gaisuwa ya ce a shaida muku abinsa nasa ne kuma abinku nasa ne. Ko daga nan aka tsaya na san kun gane kalar mai garin.
A bani dukiyar nan a hannuna.
Ga malamai masu buga ƙasa, ga bokaye.
Ni ina ganin ki shubu shubu sumi sumi, ashe tsumma ce ke makoshin cuta.
Sai galahanga. Galahanga. Sai abin karatu gaba. Galahanga.
Galahanga. Galahanga.
Da baya.
Galahanga.
Tashi! A jaru za su yi da ku tashi. Sannun ku da zuwa. Sannu.
Hangen Dala, mallakar kamfanin Amot Entertainment, tsakin kuka ko gobe da ranar ku.
Bayar da cin hanci ko karɓa ba shi da fa'ida, ba daidai ba ne.
Wa'azi ka zo kai mana kenan komi. Tashi, tashi. Wallahi sai in cafke mai kai.
Dole ne in gode wa mai gari.
Yayi magana kuma ta koma taku tunda kun ƙwace sarauta.
Na mai gari.
Shafa ka ji. Tunda wai tunda baka san inda yake ba, shafa ka ji.
Sa rai a ci shi ke kawo jin yunwa. Mai gari da ya ido hudun sarkin fawa sai ya ɗauka miyarsa ta yi zaƙi. Ashe rai bai huta ba, wai karuwa ta ga ɗan masaka. Hangen Dala.
Hangen dala ba shiga birni ba. Ki riƙe ni zan riƙe gulbi wa yake ko ina da na kira kin san ke nake.
Ɗauko sabulun ka wanke ni in sake, tunda so kai nake wa shi ne gaskiyar zance. Mun zo gaban masoya za mu koyi soyayya, mu wasake idanunmu za mu hangi dala.
Ga turare.
Ga turare kamshi kamshi kamshinsa yana gun amare.
Lauya na iya ƙoƙarinsa don tsare haƙƙin marigayi Sahabi, amma wasu na son su tankwara shi.
Maimakon ya bar mu mu amfana.
Kiri-kiri ina ji ina gani arziki ya tunkaro ni, amma mutanen nan sun sa katangar ƙarfe sun garkame ni tsakanin
Allah yana tare da mai gaskiya.
Al'amarin kuɗin nan fitina ce wacce za ta kawo mana rarrabuwar kai.
Mutum yanke jiki ya faɗi mutu a kawo dukiya za danka a hannunmu.
Aka sani ko ma ba ta hanyar halak ba ne ba.
To ba sai ka ba bori kai ya hau ba.
Shi wannan annobar ni tana cikin gidana.
Annoba? Wace ce annoba?
Ana kuɓutar da ke daga cikin halaka, ke kuma kina cusa kanki.
Saboda ya hana ku cin wuta balbal.
Mu tare ta cika mana ciki. Tab!
Amma ka san dai cewa ai babu wanda zai sani, shi yasa ka ni ko?
Aradi in na samu wallahi ci zan yi.
Tambayoyi ne guda 15 ake so amsa, wanda ko kai mai kallo ka amsa kai da talauci. Haihata haihata. Hangen Dala.
Bahago.
Arama.
Yaya sunan mahaifin Sahabi?
Sunansa Yakubu.
Yaya. Mahaifiyarsa fa?
Sunanta Asiya.
Menene sana'ar mahaifin Sahabi?
Baduku ne.
Mahaifiyarsa tana ina yanzu?
Tana kabari, Allah ji karbu. Asiya tana cikin tana kabari.
Ina mahaifiyarka?
Allah mata rasuwa.
Yaya sunan ƙauyen? Ko dai a kira wani?
To munafiki ne kai.
Kuma ta ce ne wannan ko ka ci ko a ci ka.
Wallahi ranka da iya kuɗin mu kenan. Ƙarya kake baka sani.
Hangen Dala. Labari Abubakar Bashir Mai Shadda tare da Sheikh Isa Alolo.
Kana da marainan kan tauri malam zan yi wasan mu.
An zo wajen. Tsara labari Maji El Haji Hotoro. Shiryawa Abubakar Bashir Mai Shadda.
Ni in tona kai na asiri, in tona maka asiri wani abu ne?
Mataimakin mai bada umarni Ahmad Amaryawa. Daukar nauyi Hajiya Aisha Tijjani. Bada umarni Sheikh Isa Alolo.
To wallahi ba wanda ya isa ya samu ko ya hana mu akan wallahi sarki ya hana dawa tsayi.
Hangen Dala.
Ba haka kawai mutum zai azo dama mutum ya zo ya huta sai a zo a tare shi a saka shi a gaba ta kallon sa ni ba TV ba.
Shi aure yin sa nufi ne na Ubangiji. Duk wannan abubuwan da kake yi ba zai yi tasiri ba idan Allah Ubangiji ya kawo lokacin su yi aure. Yaran nan da kaka gani ka gansu muka sa su a gaban mu ba wai yin mu ba ne, yin Allah ne. Rana ɗaya.
Yake nan ai magana kici wa'annan ba su kai su ma sun yi aure.
Wai yanzu me yaran nan suka maka ne da har suka zama suka tsone maka ido ganin zaman su ne a cikin gidan nan baka yi so ka yi ne ko kuma wata ajanda ce da kai daban akan su?
To ki banni in hora su yadda nake ganin yadda na dace nake ganin ya dace.
Nazmin, ki haƙuri da abin da babai ki faɗa. Kin ji?
Assalamu alaikum. Salamu alaikum. A bacci ko? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sallama nake ji ko?
Haka ce ko kai da gidanka namiji kaman kai da ya kamata ka kare mu. Da an yi sallama kaɗan sai ka ce
Assalamu alaikum.
Labaran mu dai. Ka je ina, ka je ina. Ya za ka mace shushu, ba shi ne. Ah?
Tashi ki je mana. Ki je ki.
Ah.
Ni ne fa. Ke dakata. Dakata na so. Na so in ɗau murya. Waye?
Mai nasibi naka ne. Mai nasibi.
Allahu akbar.
Mai nasibi.
Almurin. Mai nasibi? Na'am. Allahu akbar. Tirgi jinjin cap cap bai.
Yawa kai na dawo.
Ai in kika ji mai nasibi. Ce fa ne ne. Eh, mai nasibi cap cap bai. Kai mai nasibi. Tibi cap cap bai. Ga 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 ga.
Ya sa na biye shi zan zama kwarkwar. Ina ta kaɗa kai kamar kadangarwa.
Mai nasibi cap cap mai nasibi.
Yau za a kai ka mayanka.
Nasibi.
Allah ya kiyaye ka.
Allahu akbar.
Ya wuce.
Mai nasibi. Mai
Akwai mai a jikinsa Alhaji.
A banza wai man kare. Ya zan shi. Me wani?
Alhaji abubuwan ne kai ba na son fitina.
Ah, ba ka san fitina me
Ya wahalar da ni wannan
Ka wahal da kanka dai wallahi tallahi. Ka wahal da kanka. Kai mai nasibi alqur'ani wallahi tallahi gaba wai anya kai gyata maka ba maka baki ba a satan nan.
Wallahi ba wani baki da aka yi.
Ton ba
albarka ta nake tafiya. Da albaka jin mai nasibin ne da albarkarsa yake tafiya.
Wai kai mai nasibi, wai kai mai isa don Allah don Annabi a harka ta duniya duk abin da mutum yake yi ci gaba ake yi. Mutumin da ke satan halattattun dabbobi na ci ka koma sata jaki. Me za yi da jaki?
To ranka ya daɗe, wannan dai da kake ganin sa, alƙur'an akwai maciyansa. Shi da ka gani nan.
Mai nasibi.
Na?
Kai baka ji Bahaushe caye a ci ba a sayar ba. Kaza ta ɗar doki.
Alhaji kenan, wannan a yaren ku ne na Hausa. Wannan kalmar take. Amma wannan da ka gani, alƙur'an akwai masu fataucinsa musamman.
Kuma an ce fa akwai inda ake farfesunsa.
Alhaji, akwai.
Wani ina da to kaga da ina da ainihin jama'a ta a can, ai da kaga can din ma ya mafi ma rufin asiri.
Kwarai ko Alhaji.
Kai lodin abin da kai a cinye.
Wani ma ya ji Alhaji.
To yanzu wani ko shi zan saya ne in fara jarabawa.
Alhaji Kwarai kuwa.
Idan yayi ya fi dabbobin nan.
Kuma Alhaji ka san shi akwai yawan nama, sai dai tauri.
A tauri sai dai yo mai wuta ta bari.
Gaskiya ne.
Daga wuta dai ba za ta bar adam ba.
Kuma Alhaji ka san su can din masu hakanwa suke sa ma sai ka ji taushin naman. Duk da dai ni ba wai Allah ya sauke ban taba ci ba.
To kai na ranka da me ake dafa shi? Allah an tuba idan ma idan da zato ake dafa shi, kai na ranka.
Gaskiya ne.
Samari sannun ku ba.
Mun sha wuya wajen ɗauko shi saboda akwai nama.
Ina gaya ma mai gida ne. Ko gane ba.
Ai, Nasibi. Na. Mun darin baki ba yan kama kama barbar in taya maka.
Alhaji kafa ai mun mugun tayi.
Ina mai nasibi yake?
Yanzu Alhaji ko soye yanzu na ₦1000 Alhaji ai dan kaɗan ne. Soye dai.
To ni ya kake so ni saboda Allah annabi ni kuma wannan da 500 din ce ba za a ban mu barke nan do Allah ruwan annabi. Rike lissafi ai baya ci.
To amma Alhaji ka sallamu mai a daidaita.
Sai da jaki ɗaya ka samu ɗan ka san ma shafa mashi ko 200 kenan. Ni yanzu wannan ma ni ba nan zaka sauke ba, gidan dabbobi na zaka je ka sauke mishi.
An gama Alhaji.
Ka gane?
An gama Alhaji.
Gidan dabbobi na za a sauke mu.
An gama Alhaji.
Jaki kuma zan nemi masu ci.
Na?
Dai za sai a nemi inda wa'an za su ke lodin kudu.
Gaskiya ne.
Ko ba haka bane? Amma ko idan na gane harkar nan ta jaki ba ina ga kaga wato ko a nan in dai cin jakin za ka yi ko a ɗan makokon nan gurin.
Gaskiya ne Alhaji.
Alƙur'an ya isa.
Buga zai.
A habawa. Ka gani ko? Ya ga wani dariya yake wannan koko ne. Kai a kai.
Alhaji ai wai Gaskiya ne Alhaji.
Ba a wasa da kuɗi, ba a wasa da kuɗi. Ba komai. Ka kai min gidan dabbobi.
An gama Alhaji.
Tun da har ka ce kana suna, kuma ka ji ka gani kai ka ce kana suna. Dama ni a gida an takura mu an ce in fito da wanda yake suna ya aure ni. Kaga sai ka turo kawai.
Karki damu, dama ke san cin shekan jiya mun yi wannan magana da ke ko? Kuma jiya ina gurin aiki. Amma idan na je gida yau na ƙarasa zan gaya ma daɗi in ce ga wanda muka yi da ke kuma zan gaya mai insha Allah. Alhaji na wuni?
Kana lafiya?
Lafiya lau. Ya gida? Ya aiki? Eh, dan garin gani yayi.
To da kyau. Da kyau. To, da dai gani haka dai a fusge, da gani ba da dogon bincike ba na ga kamala.
Eh, gaskiya ne.
Eh, saboda haka, sai ka gaya wa shi tsohon naka ya turo ko kuma izo mu zauna mu haɗa gemu da gemu. Amma inda gaske kake.
A da gaske ne.
Yawwa, Idan kuma shakiyanci kake ji, to, in dai shakiyanci ne, to walki ne ni.
Ba wasa ai, ba wasa.
Yawwa, in taka maka shakiyanci idan kai baka sani ba, gaba ɗaya garin nan kai a fakicin kafatanin faɗin Afirka kaf, in dai shakiyanci ne, alƙuran sai dai a bayana, in baka sani baka tambayi tsohonka ya sani.
A ba wasa.
Ni ne nan Alhaji caɓa-caɓa, caɓa-caɓan nan da kaji ya haɗa komai.
To godiya nake.
Yawwa, ka gaya shi tsohon naka ya zo a turo a zo a yi magana.
A zan gaya, zan gaya.
Mai nasibi, mai nasibi.
Ce oga, uwar zuma ki tashi a biki, ki hau mutum ki zauna daidai a hauki ki zame. Alhaji ina gaya ma, wallahi Alhaji babban harka ce.
Wato baka sani.
Yo ko mangoro ne yawan haka.
Gaskiya kana da nasibi a harkar nan.
Haba Alhaji. Haba Alhaji.
Yanzu duk nan fita ɗaya ce.
Ka san Allah Alhaji wannan? Wannan ba duka ba zagi na same su, ai sabalan na same su.
Ye?
Kwarai kuwa.
Mai nasibi, mai nasibi.
Wasu kawai su fesifin kawai sai ga
Wallahi Alhaji sifi sifi kawai Faffaffafa haka na haɗa su.
Kawai sai gashi. To mai nasibi ka san yadda za mu yi? Ba tsayawa za mu yi muna fulla fulla ba, kuɗin goro za mu yi.
To Alhaji.
Bari in gani sun kai dozin.
Ai Alhaji ko mangwaro ne ya kai yawan haka zai kai zai kwano uku.
Dozin ɗaya da guda biyu ko? Bari in maka dai ka gani kawai abin da za ka samu. Ko ba haka ba ne? Ka ga abin da za ka samu. Umara, ngo. Kai, Nasibi.
Mai nasibi, mai nasibi.
Alhaji 3,000 nake gani a wannan wayoyin duka.
To yanzu wai abaka bai fi kaza a kurki ba?
To ai Alhaji ko mangwaro yanzu kwano ɗaya kusan ya kai kusan 800 saboda tashin dala. Alhaji gaskiya sai ka ƙara. Magana ta Allah tsakani da Allah sai an ƙara. Haba, na jijjiga na sha wahala.
Mai nasibi, mai nasibi, mai nasibi, ga muka mai nasibi. Mai nasibi, mai nasibi, mai nasibi.
Alhaji ya zan yi.
Yawwa, kai. Mai nasibi, ja ja, mai nasibi. A da yawa. Zubo musu suna. Kai za ka kowa cin riba. Zama da Gyara fakin ina zuwa.
gaskiya ne.
Allah gyara fakin da
Amma ni ba a can ka gani.
Ina siminti. Tana
Zaka shigo ba sallama haba.
Dan Allah don annabi ba daga nan na fita ba annabi.
Suna ciki.
Maza ta yi kasuwa. Maza ke.
Kamar wajen goro.
To ba goron bace? Ya mata ta kintsa ta je tana da bako a waje. Yan takar ba sai kirka wani kin mashi. Sai kirka lulluɓe kai kamar wata munafuka.
Mai nasibi, mai nasibi.
Ina gaji. Lafiya ƙalau. Masha Allah. Lafiya ai na ɗauka ma kina Islamiyya dan na ji ana ta karatu a masallacin nan na unguwarku.
Wallahi.
Yanzu ki okay. Au na ma tuna fa ashe makaranta akwai ta yamma haka akwai kuma ta dare. Gaskiya ne. Haka ne. Ya baban naku?
Yana nan lafiya.
Ya kuma 'yan gidan naku?
Gidan lafiya su.
Ni sunana Mai Nasibi kuma abokin kasuwancin mahaifinki ne. Kuma duk da dai in dai kaga namiji ya kalli mace ya kau da kai, ita kuma ta kalle shi ta sunkuyar da kai ta yi murmushi, akwai wata abu a zuciyarsu ko?
Haka ne.
Da fatan ko ba na ce miki komai ba kin san dai ina ƙaunar ki ko?
Gaskiya ne.
Zan samu waje a cikin zuciyarki?
To, alhamdulillah tunda ina jin sunanka a wurin dadinmu kuma kaga shi ne ya turo ni yanzu, kaga ko da babu komai kiman daɗi na zai sa na karɓe ka.
Alhamdulillah. Na gode sosai madalla. Kan na cika ki da surutu. Ina ganin na dawo ko da gobe ne saboda akwai wasu maganganu a bakina da yawa.
A'a, to ya zaka tafi tun yanzu? Sai da mu in na koma aiki tunanin koranka ne ba mi wani magana da kai ba.
Kuma fa haka ne. Amma za mu yi waya da shi sai in fahimtar da shi, kake damu ba komai.
To shi kenan, na gode.
Bari in ɗan taka miki ko?
Wa alaikum salam.
Ya kuka ƙare?
Mami, waya na ga kun ware ni a gefe kuna
Gulma, gulma, gulma ajali in ba a yi ba a mutu.
Ke kin ga.
Ke?
Ke kin ga.
Me ya baki? Eh? Kin ga mun baki san gari baki saurari kafin ji. Akwai kuɗi na nan a ƙugunsa, akwai 3,400 a hannunsa. Nawa ya baki? Eh? Ko sisi? Eh, idan mun an yaki munafuka dubu mutum da 3,400 a ce ka zo taɗi da dukan da kuɗi a ƙugunka ka kasa ba da wani abin ƙarya ne wallahi.
To ni za ni ba agogo ba.
To ke za ki riƙe muku, wallahi ta riƙe muku cefane. Alƙur'an na lissafi sai an yi kwana 3 sai mu cefane.
Wani irin uba ne?
A irin wanda ya haifi 'ya'yan ne.
Haba, haba Alhaji. Wannan ai abin kunya ne.
To abin kunya ya wuce kwaɗa baki ke da aiki ku riƙa munafuka ta. Akwai abin kunya da ya wuce wannan? A'a, ni fa na fa san abin da kuɗin na san da su ba wai ba san da su ba.
Duk duniyan nan bar maka ta mahaukaci. Ban taɓa ganin inda uba yake tsiye ƴan sanda da daga zance ya zazzage mata jakarta ba, ya ce sai ya san abin da aka bata sai a kanka.
To.
Amma dai wannan abin kunya da yawa.
Ashe dama ashe dai zaman kwato zaman kowa zaman kansa yake kenan a gida. To da kun za ta bi? Ke! A to da ke?
Haba, kar ka zama mai baki da guwa mana. Ko mai baki da gudu.
Ina ruwanka? Ina ruwanka? Ina ruwanku? Zo mu ce mata. Mata ta ce ta ce mun wulaƙanci. Saboda ba ni da kuɗi. Mutsiyaci ne ni. Talauci hauka ne.
Me faru?
Na ce talauci hauka ne.
Me faru?
In dai baka da kuɗi a ƙasar nan kai da banza duk ɗaya ne.
Me zafi haka?
A'a. Ba ni da iko a gidana.
Saurare ni mai nasibi, me faru? Me faru?
Malam, mata ta ce.
Ni Ni makocinsa ne.
Mara mata ce.
Kullum sai na ji wannan hayaniyar tasu. Kullum sai na ji wannan hayaniyar.
Ba dama sa ta abu taimun ni banza ta ɗauka.
Yanzu ka tara wa kanka al'umma da kai da iyalin. Ka tara wa kanka wannan jama'an. Matarka ce kuma kace.
Dan ban ki
Haba mai nasibi, sai ka saurare ni, me faru wai?
Maka me wai?
Me faru, me zafi haka?
Wai ni ba wanda zai duba abin da aka yi min wai.
To kai ka tsaya kai bayani ka gani me?
Da safe ba ni da kwanciyar hankali a gidana.
Eh, ina jin
Da yamma ba ni da kwanciyar hankali a gidana. Babu lokacin da masifa za ta tashi a gidana a ce dare yayi.
Me yake faruwa da daddaren?
Ban sani ba, ku tambaya ta kaji.
To a yi haƙuri dan Allah, ka kama matarka ku tafi, ku je ku zauna lafiya. Dan Allah ta wuce. Ke kuma ki bi mijinki ku zo ku tafi.
Ya haƙuri mai nasibi.
Wallahi in na mutu bakin cikin ki ne ya kashe ni. In ne fit na mutu wallahi a wuyan ki zan rataya.
Ba za ka mutu ba, insha Allah. Ka dinga yayyafa zuciyarka ruwan sanyi.
Zo ku tafi, a yi haƙuri, a yi haƙuri.
Juwa nake ji, ku dan dafe ni.
Ya haƙuri, to zo ku tafi.
Mai nasibi, mai nasibi.
Ki tashi na ce ki zo ki shiga ciki, abinda na sa ki ki je ki min. Zan miki wula.
Babu inda zan je. Wallahi sai dai ka kashe ni.
Ni kike ga sai dai na kashe ki? Ni kike ga sai dai na kashe ki? Ba ki da mutunci dama. Ni kike ga sai dai na kashe ki saboda ba ki da mutunci. Tashi na ce, ko ba magana nake miki ba?
Wallahi babu inda zan je. Sai dai kai ta duka na wallahi.
To lalle. Me?
Kike ce min me? Ko baki ji me na gaya miki ba? Ina gaya miki cewa sai ne miki rashin mutunci.
Wallahi ba zan bar gidan nan ba ni kuma.
Har yanzu dukan ba a daina shi ba. Tun daga lokacin da na same ku nake gamu ga har mun zo mun same su, dukan nan ne da ya saba yi. Dukan safa daban, na rana daban, na dare daban, yanda ka san cin abinci haka mai da dukan iyali.
Okay.
Gashi nan mai nasibi, kullun abin da nake gama baka ji. Ban san me ka mai da iyalinka ba. Ka dai ka auro ta ne dama dan kawai ka dinga dukanta kana jin daɗi a ranka.
Da Allah saurara Malam Abacada. Na ce ka saurara Malam Abacada. Waye ya baka hurumin ka shigo min cikin gidana?
A matsayina na makocinka, haƙƙin makotakantaka.
Za ka ga haƙƙin Kotu ce za ta raba ni da kai wallahi.
Baka san kai ka san me makotakantaka. To a je kotun. Mata kullum duka ban duk safe, rana, dare, kullum saboda baka san me darajar mata Eh.
Na daka.
Matar taka ta auren suna zaka dinga dumarta kamar jaka? Wani wulakanci ma wai da safe ka da keta, da rana ka da keta, da dare ka da keta. Why not?
Ka duba ya gaba ɗaya ya sa ta yi ga wani hali.
A'a, tsaya tsaya tsaya. Ina za ku je min da mijina? Ku dakata. Ina ruwanku? Ba mijina ba ne?
What?
Naga kamar ni yake duka ku? To me ya shafe ku?
Yanzu hajiya kin fi so a bakku tare ta ɗumarki kamar jaka.
Ba komai, ba ruwanku. Suwitina ne, ku ƙyale min shi.
Wannan halin da muka zo muka same ki har kina da bakin da zaki ci a ina za
Ina ruwanku, suwitina ne. Ha, me ya shafe ku? Ba abin da ya shafe ku, ƙyale min ni da mijina.
Hatta wizi kake mata a matsayinka na makocinta, to makoci fa makoci baba ne? Na ce makoci baba ne? Har wani tawizi kake? To kar ka sake kai mana tawizi a nan.
Ku dai tafi kawai, ku ƙyale min mijina da Allah.
Yanzu dai kin ce mu tafi ko?
Ba komai.
Ya kashe ki.
Let's go. Officer.
Wallahi abin da zan gaya ma Malam Abacha da akwai magana, akwai magana. My dear, ban taɓa sanin kina ƙaunata ba sai yau, kuma ban taɓa sanin ba za ki bari a ci mutunci na ba irin yau. Da tuni yanzu sai dai na je ne kwanan sauro.
Ai nan gaba idan ka sake duka na idan suka shigo, wallahi Alice zan yi su tafi da kai. Nan ma dai ina son ka ne kawai.
My dear, ina san ki, na yaba da halinki, san ki ne ya sanu ruwa mai malale. Yarinya daga ƙarwawa kike sa, ke nake ni ne na amince.
Na'am, na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Na'am, ja mu je mana.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Na'am, karanta mu je. Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Wailun likulli humazatin lu taɓa shi nan. Lumaza. Na'am. Allazi jama'a malan wa addada. Na'am, a nan shadda nan take, cire ta da kan wannan. Yawwa. Yawwa, yawwa, to wannan kuma yawwa to, yawwa to shikenan. Na'am. Ya sabu ka dinga bi.
Ya hasabu.
Anna malahu to jamana. Ya hasabu anna maluhu.
Ya hasabu anna malahu.
Mala, anna maluhu. Yawwa. Akhlada.
Akhlada.
Kal na'am, kalla.
Kalla.
Wannan mai kawuta wakafi ne a sama yake. Yawwa. La yunbazanna.
Kalla la yunbazanna.
Fil khutama.
Hutama.
Wa ma adraka. Sa masa imala, imala. Na'am. Fi amadin mumaddada.
Fi amadin mumaddada.
Na'am. Bismillahir rahmanir rahim. To bismillah kai na'am. Na'am, qulu hiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba.
Yana ina? Yana ina? Gashi nan wannan Gashi nan wannan mai biya karatun. Lafiya? Ya za ka ce lafiya? Ai kai ka cuce ni a rayuwa, ka zalunta. Tun ina ƙarami na ka kuna ka koya min mummunan hali. Kuma duk ne musu bayani in dai ne sata kai kake siya.
Sata?
Eh.
Ni ka kawo min kayan sata na siya?
To dawa nake ka. Kuma har cikon 2000 ma ai baban baka ban bana ran nan. Ka ɗaga kanka sosai. Dama na gaya ma, na ce ma akwai ranar ƙin dillanci. Tun ina ƙarami na Baka koya mun komai ba sai mummunan aƙida.
Gaskiya ne. Ni yake kawo.
Kai ne?
Nake so.
To muna son ganin ka da gaggawa a police station.
To za a ɗan bani minti ɗaya in shiga gida in ɗan kintsa ko?
‘Ya'yanka ne ko kai ka sa su aiki? Kuna barinsa yana tafiya wallahi haurewa zai.
Malam, a yi haƙuri a zo a wuce mutum.
Wadda akwai balas ɗina na 2,000.
Mai nasibi ga muka mai nasibi, mai nasibi, mai nasibi, mai nasibi ba riƙon alƙawari, mai nasibi babu kirkin yanayi. Ya damfari wancan ma ya zo ya damfari wancan, ya cuci wancan ma ya zo ya cuci wancan, ya zalunci wancan ma ya zo ya zalunci wancan. Ha'ili ne mugu mai nasibi, har ma'aikata ma bai bar su ba. Takwakiya ta mai nasibi. Sojoji ma bai bar su ba. Takwakiya ta mai nasibi. Yan sanda ma bai bar su ba. Takwakiya ta mai nasibi. Yan karata su ma bai bar su ba. Takwakiya ta mai nasibi. Roli samatin bai bar su ba. Takwakiya ta mai nasibi. Yan gaba su ma bai bar su ba. Takwakiya ta mai nasibi. Mai nasibi, mai nasibi.
Tunda abu ya zama haka, gaskiya ne abin da ya faɗa.
Okay.
Amma fa ni aikin indararo nake yi. Indararo in an zo miƙa yake, to shi ma idan ya kawo min na menene na menene ba sani ba, akwai wanda nake kaiwa sai in ba da kuɗi sai in kawo masa. Aiki na kenan kawai in wuce, ban san komai ba, kuma mutumin yana nan. In ana buƙata sai a ce yawwa.
Okay. Yanzu ku shiga da shi ya rubuta station.
Okay, sir. Muje.
Dama na gaya muku.
Nan za ka shiga.
Kai, sa kayan shi a hannu.
To yalla bai, ni na iya tafiya shikenan tun da a
Ka tafi ina, mai da shi sai.
ba ta kare ba kenan.
Magana ce ina maganar lafiya, yaro ne i bayyana ni da ke yake kawo mana kayan sata muna sai.
Wane yaro ne?
Delu, mu je da ni da ke duk abin zargi ne sai wanda Allah ya tsare.
Mu je.
Mu je ba komai.
Mu je, mu tafi, mu tafi.
To mu je.
Wallahi yallaɓai. Sharri ne masa.
Kace?
Ban taɓa kai masa komai ya siya ba, sharri ne masa. Saboda yana gaya min gaskiya. Kuma wannan mahaifiyata ce.
Allah ya gafarta malam. Ka ji abin da mai nasibi ya ce. Me za ka ce?
Mai nasibi, ka ji ka sake ji, ka kula a cikin zuciyarka. Allah bai taɓa barin azzalimi, kuma Allah baya ƙyale zalunci a duk inda yake. Kayan nufin zalunta ta, Allah bai bari ka zalunce ni. Ranka daɗe, wallahi tsakanina da shi babu wata hulɗa ta siye da siyarwa. Ban taɓa ganin sa da wani abin siyarwa ba, kuma bai taɓa kawo wani abin siyarwa na siya ba, kuma ni ban taɓa siyar masa ba. Hasali ma ban iya komai ba sai koyo da koyarwa. Illa in je in koyo kuma yara zo in koya musu. Wannan abin da na iya kenan. Lokacin da ya zo yi min wannan ƙazafin, na zo na ga abin ya tasan macin zarafi ba yadda za a yi. Sai na tuna wannan mahaifiyarsa ita ce take zuwa ta sa ni roƙon mata Allah. Ce roƙi Allah mai nasibi ya zama abin da ya zama, fitinarsa ta ke ta. Kuma ni tsakanina da mijinta mai rake ubansa kenan haka muke, Allah kaɗai san tsakanin. Amma ban taɓa sake da yi masa addu'a ba. Kuma in kirawo shi masa faɗa, ka bar kaza, ka bar kaza, ka bar kaza. Allah ya shirye ka. Wani lokacin ya tashi ina ƙunƙuni, wani lokacin cewa ba zai zo ba. Amma da ya tashi wannan sai ya zo ya ce ni yake siyarwa da kaya. To shi sa na ce mahaifiyarsa nake kai wa kaya. Ta siya, ta bani kuɗin kawo. Allah bai sai i gani idan fitsari abin yi ne, to ka za ta yi.
Dama shi ne wanda nake tsinewa.
Shi ne dai wanda tsinewa da.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, na shiga uku.
Tsaya, tsaya ki. Ai saurin tsinuwa da zub da hawaye ba naki ba. Yanzu ai ke kin yi shekarun da duk abin da aka ce wani ya yi cewa zaki Allah shirye shi, ba tsinewa, saurin tsinewa dama da kike ba kyauta ba. To yanzu ki yafe. Kina ji? Ki yafe.
Yafe masa, mu kuma mu tsine masa.
Dan Allah, dan Annabi, Allah bai ku yi haƙuri dan Allah.
A yi discharging ɗinsu su, shi kuma a maida masa cell. Raman da za mu kai shi kotu.
Na shiga uku, na shiga uku. Dan Allah, dan kai daɗe, kai haƙuri dan
Yalla bai, yalla bai. Dan Allah, dan Annabi, yalla bai, ka yafe mana dan Allah, yalla bai. Yalla bai, ina neman alfarma. Yalla bai, dan Allah kai min aikin gafara. Wallahi gobe za a yi maulidi a unguwarmu kuma ni ne zan buɗe taro da addu'a dan Allah.
Akwai 'yan maulidi a cikin cell, sai ku yi cikin dare.
Yalla bai.
Waye?
Wow! I'm so happy to see you.
Ya hanya?
Lafiya kalau. Ya aka yi, sweetheart? Na ji daɗin ganin ki wallahi. I hope dai lafiya lau. Ba wani matsala. To Allah sa dai ba a ci yawa. Yawa, okay. Yes. My sweet darling. Kai, I love you so much.
Saboda kin rena ni, rena ni kike kome. Rena ni kike kome. Me haka? Ya za ka mai ka dinga duka irin wannan? Shikenan. Allah ya nuna min. Ashe gaskiya ne dama dukan da kake mata? Iya? Ashe gaskiya ne? To gashi ido na ya kwashe min. Munafikin Allah ta'ala. Sai ka je gida kai lib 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 da kai ka ce wai ba dukan ta kake ba. Ka na haifa maka jaka ya ko? To baka isa ba wallahi. Nace baka isa ba. Munafiki, ka saka min yata. Tana da mi shiru. Ka saka min yata nace. Ka kama ta ka dinga dukan ta sai ka ce jaka, jaka, jaka ka na aura maka. Iya? To ban yadda ba. Ka saka min yata. Sake min ita. Yanzu kuwa ba inda za ni sai ka sake ta. Ehe.
Na sake ta 1 point.
Wace ce kuma one point? Wace ce wannan? Menene ake fiɗife da wannan? Da turanci? Ban yadda da saki da turanci ba. Ka sake ta yadda addinin musulunci yake ya shirya. Ka saka min yata.
Na sake ta saki ɗaya.
Alhamdulillah, kai mata uku. Ka ƙara biyu. Ki kashe biyun da wuri. In ba so kake ranka ya ɓaci ba.
Allah baya so.
Me?
Allah baya so.
To ai dai kai ɗayan ko? Alhamdulillah, ba za ta ƙara kawo komawa kafa ta tako kafa ta gidanka ba. Munafikin Allah ta je ki kwaso kayanki. In zo a turo mu. Ke? Ki ɗauko kayanki. In so zan turo mota a zo a kwashe miki sauran kayan naki. In ba da kaddara ma da ikon Allah me zai zauna da ta irin wannan gidan? Dubi fa. Dubi. Dubi. Wai gidanka.
A jikinta ai dai akwai alamun ƙoshi ai ko?
Me alamar ƙoshin?
Haka ta zo?
Ba haka ta zo ba. Da yunwa ka ɗauko ta. Da ka ɗauko mai ita lafiya Allah ka ɗauko mai ita dama jajir kina haifiya ta. Za mu wuce mu tafi. Shi kenan kayan da kika ɗauko? A. Saratu, kin wuce ko sai na zo na buge ki tukunna. Wuce! Au!
Talaka kawai duk abin da talaka ya ba a gani. Da ina da arziki ko mene ba ni za a zo ana ba haƙuri ba. Haƙƙar za a tsuguna a gaida kai ko me kake in dai kana da arziki. Allah ake duba. Duk abin da take mun ba a gani tana kula da haƙƙin aure ne.
Shige shige mu tafi. Kina wani ɓacin rai. Kina wani ɓacin rai da ke. Sha'ira kawai. A ce a duniya har abadan duniya Saratu ba za ki zauna ki natsu ba? Eh? Kina ta fama duk wannan wahala, ana ta faman wahala, Allah ya taimake ki ku rabu, ki zauna kina wani ɓacin rai? To wallahi ki fita daga ido na a rufe.
Umma, ni da mun da baki je ba, ni da sakin nan nawa ma ba zai yi ba.
Saratu, ni ke gaya wannan zancen? Ni ke gaya wace abu da ba zai sake ki ba?
To Umma, ai kin riga kin san mun riga mun saba yin irin wannan da shi.
Shikenan yanzu sai to yanzu me kike so a yi? Ya sake ki. Yanzu kuma ya kike so a yi? Eh?
Ni dai kawai ki kika ja mun, ni da duk baki zo ba, ni duk da wannan abubuwan ba za.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saratu? Ni? Ni ina gane mata wahala da take sha? Ashe ita ba gane wa kanta take wahalar nan ba? Hada cewa zuwa na ne yasa ma aka bata takarda? Allah, Allah, Allah ka shirya mana.
Salamu alaikum soja marmari daga nesa. Allah ya kiyaye mana ku ne kasan nan. Eh, ba kwa son wargi, ba a yi muku wargi. Ni dai tela ne. An aiko ni gurin mai gidan nan. Honorable Nasir Gawuna ne turo ni za a auna 'ya'yansa domin za a yi musu ɗinkin sallah. Shi yasa nake neman izini domin ba a hakke muku. Ba a hakke muku. Ranka ya daɗe, wai tsayuwan nan da kuke ku yi na a tsaye, ku kwana a tsaye ba kwa jin komai.
An riga an saba.
Ruwan sama ya zo ya dake ku, komai Kuma ranka ya daɗe duk rigima ba kwa tsoro.
Da iska da komai. Yana za ka iya shiga.
Duk rigima ba kwa tsoro.
Allahu akbar. Bawan Allah. Gaskiya mutumin nan mutumin kirki ne. Kai, amma na ji daɗi sosai. Duk da dai mun kwana biyu ba mu haɗu da shi ba.
Ƙwarai kuwa, ai ka san ba kai kaɗai ba ne, wajen kuku 20 ne ya ce a je a gwada su. Mutum uku ne ya rage, har kai wanda ya rage zan je in auna yanzu in na fita daga nan gida.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Insha Allah.
Ka amma na ji daɗi sosai.
Allah.
Wallahi na ji daɗi kuma ya kamata a ce na mai godiya wallahi.
Ai kaga da Nasiru Gawuna da Ali Baba a gama lafiya. In dai alheri ne yanzu ba magana.
Sannu. To ka san wani abu ne? Watan ni kaina hakunya na ji. Wallahi hakunya na ji, amma mafi kyau bari in kira shi mai godiya. Saboda Halima!
Na'am.
Zo da Allah da sauri. Eh, da Allah ki sauri ki je makarantar Islamiyya yaran nan. Ki kwaso su gaba ɗaya. Wurin labai wani rabin Nasiru Gawuna. Shi ya turo a yi masa ɗinkin sallah. Ki je ki kwaso su da Allah. Bari in yi ƙoƙari in kira shi a waya sai in mai godiya.
Ina zan ki?
Sai gida ne je.
Alaikum.
Alaikum assalam. Ko kaga babu nan bana. Na ce ba? Ina kika aje min diyarin nan da na rubuta sunan manyan mutanen nan a ciki?
Ai mai gida ban sani ba, sai dai in za ka duba.
Ina jin ba zai wuce cikin ɗaki na.
Amma ka duba.
Eh, ga wannan, a ɗan nema mai wani abin da zai ci kafin a kawo yaran.
Ina yini?
Ai ina gajiya.
Kuna nan lafiya?
Lafiya kalau. Ya iyalai?
Alhamdulillah.
Bari in duba diyarin nan. Saboda abu ne wanda ya kamata a yi godiya a kai. Ko? A ɗan duba mai abin da yake buƙata. Eh, duk abin da yake so kafin yaran su da hannu akwai ta zama haka. Bari in je in ɗauko diyarin. Bismillah.
Na manta ne za ka ma.
A ti nake so, shayi ti.
Haka eh, shayi. Je in sa maka.
To hajiya, madalla. Allah ya karɓa. Shayi. Shayi hajiya ti. Ti hajiya. Ti. Ti. Ti hajiya, shayi ti. Ranka ya daɗe, na bar ku lafiya. Masha Allah. Allah ya baka yawan rai.
An fito?
In ƙwarai kuwa.
To madalla.
Ai in dai ka ji an ce cib telo. Eh.
Soja!
Sa!
Ina wannan telan da ya fito yanzu?
Ga ina ranka daɗe.
Ina ya bi?
Ga ina.
Come on, go and get him. Ya zo ya mana sata a cikin gida. Stupid! Idiot! Ku tabbatar da kun dawo da shi nan.
Mai nasibi, mai nasibi.
To, shi dai sulhu alhairi ne. Wannan zama da take a gida ba shine a ala ba. Abin da na fahimta, a yi haƙuri, a duba Allah, ta koma gidanta, zai su gaba da zaman lafiya. Tunda ya yi nadama, mu bar wa Allah lamarinsa, tunda ba a shiga tsakanin mata da miji, sai dai Allah. Shi kuma ya duba Allah, ya yi haƙuri, ya duba Allah, ya daina irin wannan abubuwan da yake.
Kaga. Duban lamari an riga an gama duban lamari. Yarinyar nan dai ba jaka ba ce.
Gaskiya ne.
Dan me kowane lokaci ya tashi ba shi da wanda zai je huce haushinsa a kai sai ita. Ya dinga jibgarta kamar Allah ne ya aiko shi.
Gaskiya ba a kyauta ba.
Haka ake zaman aure? Ai Allah ya ce kaka da kimata a aure. Dan me zaka dinga dukan min yarinya? Ka mai da ita jaka. Kullum abin ka ya tashi shikenan ba za ka je ka samu namiji dan uwanka ka gwada kwanjinka da shi ba sai mace. To ba za ta koma ba. Zama ya kare. A haƙura kuma haka ya isa. Dan ni ban haifa masa jaka ya ba.
To abin da na fahimta Hajiya, a yi haƙurin mu jarraba mu gani. In Allah da wannan abu ba zai sake faruwa ba. Za mu zauna za mu yi sulhu, za a duba za a gaya abin zai kasance.
Jarraba ta nawa?
A yi haƙuri Hajiya.
Ai ba zai yi ba fa.
Tunda matarsa ce.
Haƙurin me? Haƙurin me? Wallahi tallahi ba zan koma ba saboda me zan koma? Ai ni ba jakarsa bace ba.
Gaskiya ne. To kai kaga irin ta. Wannan abu da kai bai kamata ba. Ka kama 'yar mutane kana jibga haka. Wannan ba dalili ba ne. Ba a yin haka. Idan ta ɓata maka, ai ba a auren duka yanzu. Sai dai ka samu wata yarinya 'yar ƙasa da ita, 'Yar ƙanwarta sai ka sake aurowa, sai ka haɗa su, sai su zama su biyu, sai ranka ya daina ɓaci. Dan me zaka daki 'yar mutane, 'yar gata? Wannan ba dalili ba ne.
Malam, kai biko ka zo yi ko kuma haɗa husuma ka zo yi? Kai ina ruwanka? Me ya shafe ka? Tsakanina da mijina ne ai.
Shawara na bayar.
Shawaran me? Wannan shawara kake bayarwa? Ba mijina ba ne, ina ruwanka?
Kai, tsaya tukun tambaye ka.
Shi ne kawai.
Wannan aboki ne na kai na tsakani da Allah ko dai ɗan haɗa husuma ne? Abin da ya kawo ka kenan ka zo ka haɗa musu husuma? Haka ake bi ko?
Wallahi Hajiya, sulhu ne ya kawo ni.
Sulhu. Sulhun me?
A ina ka je kai karatun biko? Hadda za ka zo ka zaƙale. Ko dan na rufe asiri ban yi bayani ba. Hajiya, ‘yar uwarsa dama yake ta tunanin cewa lallai ilalla yake so in aura. To da yake so ya aura, ni na nuna bana santa saboda ba ta komai sai dai tallallaka da ƙwaƙwalwa. Na ce ni fa ba zai yiwu ba, shine ya zo ya biyo dama ka zo dan ka zo ka lalata lamarin nan ne. Eh? Ni ba na so.
Wow, haka ne?
Duk ma ba wannan ba. Yanzu ma kayana zan kwaso gabaki ɗaya in koma gidan miji.
Yawwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka gani.
Zo ku tafi. Ba wani Allah ka gani, ya game. Ya ga cin zalin da kake so kai ba? Ka haɗa husuma ka haɗa zaman aure?
Daga faɗar gaskiya Hajiya, kai kuma abin da za ka yi min kenan?
Wa gaskiya ce wannan? Ka haka ake zuwa biko?
Hak abin da za ka yi min kenan?
Haka ake zuwa biko?
Ba komai. Na gode.
Ka zo ka ce wani na waye samu wata yarinya ya aura? Kanwarka tana nan ta yi kwanta suna zaman lafiyar su. Kai kuma abin da zan gaya maka, kar ka ƙara dukanta. Ka ji ko?
Allah ya da ba zan ƙara ba.
Wani abu ce maka ka zo ka gaya, ni zan yi maka maganin abu.
Insha Allah. Insha Allah.
Ka ji ko?
Insha Allah.
Kuma kaga wannan irin waɗannan mutanen? Ka fita daga sha'aninsu, ba abokan arziki ba ne.
Ƙwarai kuwa, insha Allah.
Ba masu so ka zauna lafiya da matanka ba ne.
Insha Allah.
Ya yawon kashe aure suke.
Eh, lallai sai na auri kanwarsa saboda sun ga bata auri ba. Abbatuwa ina ne ƙwaƙwalwa suke ɗora mata da soyayya.
Mai nasibi, mai nasibi.
Amma duk babu wani abin da ya fi tayar da hankali irin wannan matsala. To mun rasa inda za mu saka mu ne. To kaya kuɗinsu su zarce naira miliyan 60? Ai kaga ba ƙaramin magana ba ce ba.
Ai ba wannan kai kuma kana mantawa.
Eh.
Naira miliyan 85 ne. Na gaya maka tun a gida nake maka gyaran nan.
Ni baka fahimci ni ba. Ai ita inda ta damu sai ta shigo ai magana ne.
Eh.
Mu tunda ta nuna haka a cire nata mu aje mu mai magana.
Mu cire 25 ɗin?
To a aje nata na gefe guda.
To shi ke.
Ka gani? Mu namu shi muke magana.
Ita fa asara. Ko da ta miyan bacci ce asara ce. Ko ba haka ba ne?
Ai ban tare numfashin ka.
A ni Allah dai ya haɗa mu abokantaka tun tasowa, amma kuma kowa da irin da hanyar abincinsa.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne ne?
Gaskiya ne.
Ni dai Allah hore min jama'a. Saboda ni jama'a ni ina da hannun banza ina da su, da na wofi duk ina da su. Na kirkin kuma ga sunan sabulbuli tun kafin san ka.
Ka san Allah? Ka san Allah? Ka ji fa.
Eh.
Mu duk wanda ya cuce mu, wanda ya lodo kayan nan.
Ai
Jami'an tsaro suka mu da biya ban mu ga yadda muke aikin mu. Ba wanda zai ciki lafiya baka lafiya aka zo aka haɗa mu da wani.
Yanzu tukuna dai me abin yi? Menene abin da za a yi?
A taimaka mana.
Eh.
magana ta taimakawa a yau fitan kaya.
Kai kake da mutane.
Ba ta riƙe ce magana ko?
Shi fa
To, alhamdulillah. Ni dai ba na zuwa in yi fito, amma ina da jama'a iri-iri, zan wawaka cikin jama'a ta in ji wane ne ike da hanyar da za a yi mana fitan kayan nan, amma fa ku sani dole ne shi ma ya san an yi fitan kayan nan.
Ni abin da ke so in na fahimta. Wannan kuɗi mu ko kasawa za a yi kashi a raba a ɗauki rabi ma mu dai rabin za su samu dai na Allah.
A kai haba, ai ba haka ake magana ba. Kana ji Allah kuwa. Duk abin da ya kamata a yi za a yi. Mu dai a fito da kayan nan. A gaya mana duk irin abin da za mu ba da, za mu ba da. Amma sharaɗi guda, kada a nuna fuska.
To.
Mu kar a ce mu zo. Ko ba shine magana ba.
Kwarai da gaske.
To na sani, na abu na gane a tafiyar a samu ɗan kasadar da ba ma a buƙatar fuskar.
Yawwa to. Eh. Kai ni fa yau ni tun fa da abin da ya faru ban san so nawa ni shiga ban ɗaki.
Yawwa!
Ciki na ne ya tsirga.
Dan Allah, Allah, dan Allah ka daina faɗa. Na sani har gyaran fuska ka kasa yi. Din na Allah wallahi ba na muka magana ba.
Ina ruwan bebeji.
Gaya masa dai sosai, yi masa bayani.
Sai me magana nan. Mu yanzu abin da muke so dai ko kashi nawa za a ɗauka dai za mu zauna mu tattauna.
Yanzu eh
Yanzu wane zai aiki sai a gaya mana.
zan nemo shi ni sai mu zo ga ni ga ku ga shi ai abin da ya dace.
To. Shikenan Alhaji, wannan mai sauƙi ne ai.
Ni fa yanzu ko me kake yi ni alhamdulillah yanzu dai ni na dawo cikin kai na wallahi.
A'a sai wanzan ya zo tukun kana cikin hayacin ka.
Ai shawara taka ta yi.
Ni na san ni fa na san abina ba na san yadda nake ganin ka ba.
Kake magana ta gyara. Ni yanzu duk abin da za a yi ai ni ba wallahi.
Magana ta samu dai. Ta samu ba shikenan ba.
To wai ni bagogiri ya cire taya ya tafi da ita ko?
Eh. Eh.
To Alhaji zo mu je Allah wallahi.
An haɗa kayan fa kalaci kenan. Shi ya zo za aka ce ga
Ce maka na yi, ce maka ne mu dan sa wani ba cikin maka ce mu
Ayo, ai kai magana da ba za ka yi.
Alhaji, abin da ya kanu wajen ka, ka riga ka san kwata-kwata a garin nan ba wanda ya tsaya min sai kai, kuma ba wani abu da zai taso min in ɓoye maka. Wuta ce ta riga ta taso, kuma na san ba mai kashe min ita sai kai. Rancen kuɗi nake nema ₦15,000.
Kai mai nasibi. Ina tabbatar maka da ce to ka je ma dai ka dai ga shaida. Shi gidana yanzu na koma shinkafa sai dan matan birin buhu. Ba zan iya cike dindi ba. Ka dai gan shi wannan dan ƙaramin, kai ka san a gidan nan da kyar zai sati biyu. Ka sani. To bashi na ɗauko shi. Shi kansa wannan dan matan birin buhun shinkafa.
To Alhaji, ka karɓa mun 15 ɗin man.
Na. Kuma abin sai min yawa kai, wato daga ni har kai ne mun riga kwakwalta mu ta toshe, ba mu da wata sana'a sai guda ɗaya. Amma da kana da shige-shigen da za ka yi, akwai wasu kaya da wasu abokanai na suka yi oda ya makale a boda aka riƙe kayan. To da shige-shigen da za ka yi ka anso kayan nan, wallahi sai ka samu kuɗi na mamaki.
Allah Alhaji.
Allah ni ma sai in samu a jikinka. Da ma ya kai rayuwar ta mu take. Kullum kai kake samuwa a jikinka. Allah ni gaba da arziki na fa yana jikinka fa.
Gaskiya ne Alhaji. To Alhaji, in kana ganin hakan ɗin za a yi mu kwatanta mana.
A kwatanta in aka yi da Mary Adistin kawai shi.
Wallahi ka san ku Alhaji, in dai muka yi hakan ɗin sai ka ga dimiriya ta fita.
Dole ne.
In ma kuma bumi da gaske ba sai ka ga ba mu da fuwaman. Daga ƙarshe kuma Alhaji sai ka ga san suful sufilin.
Eh.
Kwarai kuwa.
Yabba, to wa'annan to ai shi isan ya ma na ce za ka iya. Saboda wayewarka wallahi ina jin mutum ko da tsuka yake magana za ka san abin da yake.
Gaskiya ne Alhaji. Gaskiya ne Alhaji.
Zan haɗa ka da su.
Ba damuwa.
Kana ji?
Ba damuwa.
Bari in kinza in na fito sai mu je in kai ka gane ga kai. Ban cika san dai muna jerawa ba ne a sahu.
Gaskiya ne Alhaji, saboda rayuwar.
Dai zan maka kwatance sai mu haɗu da kai a gurin.
To an gama Alhaji, kar ka damu ya hujjaj.
Ai ka ku samu.
Ki tashi a biki uwar zuma.
Abawa Mai nasisi.
Ki tashi a biki uwar zuma. Allah kiyaye ka Alhaji. Kiyaye ka Alhaji. Ba damuwa Alhaji.
Haka wannan yaro shi ne mai nasibi, kuma shi ne wanda zai ainihin shiga ya fita don ganin an so muku wannan kaya daga hannu.
Wannan
su ne nake baka labari. Ka gaishe su.
Alhaji, Ina wuni Alhaji?
Yaron ban ka gaishe su da Allah ka lafiya. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Alhaji, ni ne mai nasibi. Kuma insha Allah duk ya gama min bayanin komai kuma ba za a ji kunya ba. Ni ma akwai wanda ne wa bayani akan wannan lamari. Saboda haka takarda ce za a buga Alhaji. Ta wannan kaya za a rubuta gwamnati wannan kaya kar a yi season ɗinsu. Kuma na gaya masa sun ce za a buga takarda da gwamnati da stamp na gwamnati.
Ye?
Insha Allah kaya za su fita Alhaji. To ka ji dalilin abin da yake tafiya, ba za a ji kunya ba. Amma shi wanda zai haɗa harkar nan yana buƙatar kasan mutane su.
A'a, kai bar wannan magana. Haba. Ai ka riga ka gama, an gama komai. Kai an riga an mana bayanin komai, dama wannan waje za a je a fito da kayan dama ba a yi wani abu.
Ai ka san ainihin kayan.
Wai wannan magi bayanin da yake ka gamsu da shi?
Haba Alhaji, caɓa caɓa ne bai kame da saki. Ko ba caɓa caɓa ne baka yi da shi ba?
A'a, ba haka ba. Ka san shi sha'ani yanzu ni abin da nake tambaya, yaushe za a fara aiki?
Yau to shine
Dan ba ku yarda da shi ba. Alhaji, ba ka yarda da shi ba ne ko?
Ka sha wannan abun kara. Bai ya sheka. Bari mu a bar maganar nan, bar maganar nan.
Ba caɓa caɓa ya za ka mun ka gani Alhaji abin da ke gaba. Haka ne mana. Caɓa caɓa. A'a, ba za a bata ba. Ba za a bata ba. Eh.
Ka taimaka.
Eh.
Mun shekara ɗai ɗai ɗai, mun kusa shekara 20 da shi tun yana ɗan kurcicinsa nake amfana.
Yawwa, to ai shi ne mun fahimci wannan.
Tunda ni ba da ba shi kenan ni.
A'a, ba haka ba ne mai nasibi. Caɓa caɓa, mai nasibi. Za a yi aiki, za a yi. Babu wata matsala. Caɓa caɓa. Kwantar da hankalinka. Komai za a gabatar, ai ba wani abu.
Kuma ka tsaya kai masa aiki. Wal haƙi
da gaske. Yawwa. Waccan magana ta mu kuma. Ai in ya tafi aikin nasa ya gama, ai za ka dawo. To shi ne.
Ai Alhaji.
Yaro ne
a garin nan da abin da ka gani Alhaji ba abin da ba. Ko sa hannun gwamnati gwamna ma akwai wanda yanzu nan ya gani zai samu.
Ye?
Ana saya ai sa hannu ba.
Har sa hannu wannan ana saya.
To ko a wannan haka ta mu za a sayi sa hannu.
Dole ne
bare kuwa. Wannan sauƙi ne.
Wallahi ai kar ka ji komai a insha Allah.
Eh, Wannan
Wannan ba wani auki Allah ya
Kai, ba su ga mun aje wannan ba su ga mun.
Ba Ba komai, ai mu dai za a samu nasibin ya fita.
Da yake ka san Alhaji.
Da ka sha duka ba.
A ba ba. Ai kar ka ji komai Alhaji Allah ya.
Ye! To yanzu ci ci a. Mu tattara komai da ke nan mu.
Ƙara ruwa dan a nan ƙara mata ruwa.
Eh.
Amma Alhaji, ai ba wani hanzari ba ne.
Ya karya.
Aikin nan yaushe za a fara? Yaushe za a fara aikin?
Na yaushe za a fara?
Za a zo masa da
Akwai ruwa da zan je gun Sadiq in gaya mai mun gama komai da komai.
A fara aiki. To mu waɗannan ba ji wata
Ne mu wadda ba da shi da addabu. To duk tare suke aikin su ke. Takarda kowace iri za su ba da.
To shi kenan. Wannan yayi daidai. Ya ce ba ba. An gama. Wannan babu komai. Amma shi Alhaji na so ya sani.
Ni dai da na haɗa ku da shi.
To.
To Alhaji, na haɗa ku da mai nasibi, ni na fita.
A'a. Ka fita ba fita ba.
Eh, a shi zai aiki ai ba.
Dalili Eh, to amma in ya kuma gama aikin ya dawo, ai dole za mu sake zama da kai. Yawwa.
Wannan kuma sai abu da ka.
Na.
Ke yarinya taka rawar sama da kin ga dama taka rawar ƙasa.
Kin fara hauka ne?
Ras nake. Na ce maka ras nake. Amma ka san dai dadugo ba ƙarya ba ne ba ko?
Ki haƙuri. Akwai babban dalilin da yasa ba zan sanar da ke damuwar da nake ciki a yanzu ba.
Lokaci yayi da zan zama magajiya a gidan nan.
Sadiya?
Mai Gwanjo Film Production made an incredible debut with a big hit. Fasalu.
Kun cuce ni. Kun cuce ni da kuka haɗa ni da wannan.
Kai. Yanzu Maryam za ta dawo ba daɗewa za ta yi ba, kuma idan ka ganta za ta yi maka domin yarinya ce ɗanya.
Shut up! Wannan wani irin rikitaccen al'amari ne haka? Matar aure?
Ka zo ɗakin babu giya.
Ke kin ji? Amma me za ki yi da kika ce yafi wannan muhimmanci? Wai ku faru ne zan ne ku dole annabi.
Fasalu.
Ina cikin damuwa, ba zan zama cikin damuwa ba a matsayina na matarka ba za ka gaya mu abin da yake damun ka ba.
Strong affinity and unity in totality, and now separated by destiny. Fasalu.
Wasu lokutan mai masana. Ba za ku ɓace ba dukkan lamari. Ɗakin so na buɗe ƙofa ki shige ba hana miki ba. Ɗakin so idan ka buɗe ƙofar tilas ne in shiga. Shi mai tambaya bai fita haka ne in kin yau nazari. Wanda ya aikata kan rashi na sani watakila a mai uzuri. Shi jahili cikin duhu yake san baya iya gane gari. Ko soyayya sai da ilimi take daidai ba ta shiga haɗari. Tashi mu nemi kar mazan koma cikin al'ummar gari.
Fasalu. Years after, fate crosses their paths, but life will never ever be the same again. Fasalu.
Wuya a tafa, a tafa ake ƙirga kuɗi a buhu.
Bacci ne ɗauke na ake ado kakan.